Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. A ci gaba da kawo muku labarin littafin Ɗan Acaɓa wanda Mrs. Sadauki ta wallafa, yau za mu tashi a kashi na 6. Cike da duniyanci Maryam ta tashi daga inda take ta fara ɓalle ma Alhaji Tambari botirin riga ba tare da basa amsar tambayar da ya yi mata ba. Ya saki murmushin jin daɗi yana mai sunsunar ƙamshin turaren gashinta. Daga shi sai gajeren wando ta ce, a yi wanka ko kuwa? Gira ya ɗaga mata ta ja shi zuwa toilet. Ta jika bahon wanka kai ka ce wani mijinta, san babu tsoro ko ɗar a tattare da ita. Uwa uba wai tsoron mahaliccinta wanda ya bata daraja mai girma na matsayinta na ɗiya mace, amma ta yi fatali da shi. Maryam ta miƙe tare da jan hannun Alhaji Tambari wanda ya dawo tamkar yaron goyo sai yadda ta yi da shi. Cikin ruwan ta saka shi kafin ita ma ta shiga. Sun yi wanka gami da romance kafin su fito zuwa bed, nan suka baje kolin tantirancinsu. Wanda a ce mutum zai gansu a wannan hali sai ya rantsuwa matarsa ce ta sunna. Washe gari kiran Farida ne ya tashe ta daga bacci, ta ja tsaki kafin ta ɗaga cikin murya dishashiya ta ce, ya dai ‘yan mata? Farida ta ce, ke ‘yar iska, ki dai zo makaranta yanzu, Mr. Salim ya shaida mana zai yi exam. Da sauri Maryam ta tashi zaune, sai yanzu ta lura ita ɗaya ce Alhaji Tambari ya fita. Farar takardar da ya danne da rafofin dunkulallen kuɗi ta ɗauka. In kin tashi ki yi wanka, akwai kayan cikin durowa ki saka, in kina buƙatar abinci ki yi oda. Ki ɗin ki tafi da shi, zan zo na karɓa. Na gode sosai da lugudan daɗin da kika shayar da ni zuma. Ga lamba ta nan, in kin samu lokaci ki kira ni. Wani murmushi ya suɓuce mata bayan ta gama karanta saƙon kafin ta shiga ta yi wanka. A yadda ta lura ɗakin zaman Alhaji Tambari yake, ta buɗe durowa ta saka doguwar riga ta kanti, sannan ta kwashe kuɗin wanda 100 mil ne cif 100K ta zuba a jaka. Ta fito ta rufe ɗakin kafin ta fito bakin hanya ta tara a Daidaita Sahu. Tuni ɗalibai sun shiga aji, wanda kuma ba su da lakca suna waje suna shan iska. Farida ta tarbi Maryam kafin ta ce, shagali duniya ta yi miki daɗi har da kwana da ƙato. Maryam ta ce, kin san kuwa nawa ya bani? 10K. Farida ta waro ido tare da yin ihu ta runguma Maryam, sai kuma ta ɓata fuska ta ce, ni kuwa duka duka 10 mil ya bani, kuma har da sokin na yi masa fa. Maryam ta ce, to ina laifi, ni fa duk ya ƙwaƙule ni, san bai bari mun rintsa ba. Yanzu haka sai na ƙara gasa kaina. Ke ma inda kin yarda kun yi sex ɗin har 1 miliyan zai iya baki. Farida ta taɓa baki ta ce, Allah ya kiyaye, na fi son budurci na akan kuɗi. To yanzu ya za a yi da kuɗin wajenki, nawa za ki bani? Har Maryam ta buɗe baki za ta yi magana sai ga Shira. Duk suka ɓata rai, ita kuwa gaishe su ta yi kafin ta ce, me na yi muku kuke fushi da ni? In ma saboda lesbian ne, ai biyan ku zan yi. Suka ja tsaki kafin su bar ta nan tsaye. Shira ta ciza leɓe tana jin zafin abin, amma ya za ta yi? Sosai take a buƙaci, tamkar ta yi ihu haka take ji. Kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki haka ta fara tafiya su ƙoƙo. Mr. Salis wanda ke bayanta ya ce, Shira. Ta tsaya tana kallonsa da idanta da suka ciko da hawaye. Lafiya, me ke damunki naga kina kuka? Ta girgiza kai kafin ta yi tafiyarta zuwa aji. Mr. Salis ya shiga ya fara rubuta jarabawar. Duk kowa na yi amma ban da Shira wacce ta tsaya kallon Farida sosai take jin wani mugun sha'awarta. Ji take in yau bata samu Farida akan gadonta ba mutuwa za ta. Mr. Salis wanda ya lura da haka ya kira sunan Farida tare da ya fito ta da hannu ta je gunsa. Me kika mashira? Ɗazu na gan ku tsaye sai kuma kuka barta na tarar tana kuka. Yanzu kuma ta kasa yin komai, ke kawai take kallo. Farida ta kalli Shira wacce tuni hankalinta ke kansu. Mr. Salis ya ci gaba da cewa, in faɗa kuka yi ku shirya please, sannan na yi miki alkawarin baki note kullum in na yi exam muddin kika sa min ita farin ciki. Farida ta washe baki, daman ba wani gane kwas ɗin nasa take yi ba, ta ce, insha Allah malam, na gode. Sai kuma ta zo gun Shira ta yi mata magana a kunne, ki yi haƙuri kin ji mijina, daga yau ni taki ce. Shira ta kasa ɓoye farin cikinta har sai da ta rungume Farida kafin ta fara yin rubutu a takardar jarabawarta a hankali kwance.
Bayan sun tashi daga makaranta, Farida da Shira suka wuce gida, ita ma kuwa Maryam Alhaji Tambari ya yi inviting ɗinta cin abinci a wata restaurant bayan ta kira su a waya. Zaune suke suna cin abinci, ita da Alhaji jefi-jefi suna ɗan taɓa hira. "Zan so ki tsaya gare ni kawai, kar ki sake kula wani namiji, ni zan rinka kula da ke, duk abin da kike so kuma kar ki yi shakkar tambaya ta," cewar Alhaji Tambari. Yana mai kai kofin lemu bakinsa cike da jin daɗi. Maryam ta ce, "Baka da matsala, zan yi duk abin da ka ce muddin ka cika alkawarinka na bani komi." Ya murmusa ya ce, "Kar ki ji komi, in dai wannan ne mu je na gwada miki wani abu." Suka miƙe bayan ya biya kuɗin ya ja ta zuwa motar shi. Wani ƙareren gida ya kai ta ɗan madaidaici. Bayan sun fito daga mota ya ce, "Kin ga wannan gidan? Na mallaka miki shi duka, sai dai karki kuskuren yi min kishiya. Sannan insha Allahu da zarar na dawo daga Turai zan saya miki mota daidai ki." Wani uban ihu Maryam ta yi farin ciki ta faɗa jikinsa tana kissing nasa ta ko'ina. Alhaji ya riƙe ta gam sannan ya yi mata raɗa a kunne, "Mu je ki baiwa Gimbiya abincinta, tun bayan mun rabu da ke bata bar ni zama ba, sai zillo take min." Maryam tana ‘yar dariya ta dube shi cikin ido ta ce, "Kai haba." Ya kashe ido ɗaya ya ce, "Allah kuwa sai taɗi take cikin mutane." Suka yi dariya kafin su nufi hanyar da za ta kai su ɗakin gida. A ɓangaren Shira kuwa ba su tsaya kiran Mobi ba, kawai a daidaita sahu suka hau zuwa gidansu. A falo suka tarar da Jumma na jera abinci, suka zauna suka ci suka koshi kafin su haura sama su bar Juma na kallon TV. Wanka suka shiga, Farida ta kai hannu kan manyan breast ɗin Shira waɗanda suke a cike kamar a saka allura a tsokana. Ta yi saurin bige mata hannu ta ce, "Ki ba na son taɓa jikina. Ai na gaya miki ni ce mijin." Farida ta yi murmushi kawai yayin da ta ci gaba da wankanta. Kan bed suka baje, Shira idanta har wani ruwa-ruwa suke mata don sha'awa, a haukace take matsar Farida tana enjoy. Duk yadda take kyamar kiss amma yau sai da ta yi shi, hakan ya sa Farida fara mayar da martani ta yi nasarar haye Shira. Gaban Daddy ya faɗi yayin da kofin hannunsa wanda ke shan ruwa ya faɗi ƙasa tare da fashewa nan take. Da sauri ya lalubo wayar Jumma, ringing biyu ta ɗaga, murya cike da tashin hankali ya ce, "Je ki ɗakina ki buɗe system ɗina, ina son yin appeal bidiyo." Cike da murna Juma ta nufi ɗakin ta yi yadda ya ce kuwa appeal ɗin ya shigo. Commanding ɗinta ya fara yana gaya mata abubuwan da za ta danna, tana danna system ɗin can sai screen ɗin ya rabu biyu. Kafin Juma ta kai magana, ihun Shira gami da bidiyo ɗinta suka fara tafiya. Idan Daddy suka yi jajir, jijiyoyin kansa suka fito raɗo-raɗo, yayin da zuciyarsa ke tukuki yana mai kallon yadda Farida ke saka yatsa a jikin Shira. Har wani irin shiɗewa Shira ke yi tamkar za ta mutu haka take ji, dukkan jikinta rawa yake alamun tana enjoying. Farida ta ɗan dakata kafin ta kalli Shira wacce idanta ke limshe suna zubar da hawaye ta gefe-gefen idanta. A hankali ta ware jajayen idon wanda suka yi ja sosai. Bakinta ya yi mata nauyi balle ta yi magana, amma Farida ta fahimta. Haka suka ci gaba da shiƙarsu, a ƙarshe kuma ta gefenta ta kwanta tana mai yin dariya. Shira ta rungume ta ƙyam kafin bacci ya ɗauke su. Sai a lokacin Juma ta kashe system ɗin, Daddy kuwa hauka ne kawai bai yi ba. Zuciyarsa ta yi baƙi wanda ya tanadar ma Farida mummunar fansa a kanta. Kuɗi masu yawa Shira ta baiwa Farida wanda san ba ta yi zaton samun su ba. Tana zuwa university ta tarar da Maryam na musu gangamar kaya. Tun kafin ta kai ga tambayan Maryam ta yi tsalle ta faɗa jikinta ta ce, "Alhaji ya bani kyautar gida, ki zo ki taya ni kimtsawa, can za mu koma." Duk da Farida ta ji ɗan kishi da hassada, amma hakan bai hana ta yin murna ba. Bayan sun kimtsa komai nasu, Alhaji Tambari ya turo direba ya kwashe su. Sai da suka je gidan ne Farida ta fitar da zallar hassadarta wacce ta kasa ɓoyewa har sai da ta furta, "Yanzu duk wannan ƙaton gidan ya zama naki ke ɗaya? Ni ma gaskiya sai na tashi tsaye na samu wanda zai bani fiye da wannan." Maryam ta ɓata rai ta ce, "To gidana ai gidanki ne, duk abin da kike so za ki iya yi." Ta taɓa baki kafin su fara jera kayansu a durowa tare da ƙara kimtsa gida. Shira ta sauko ƙasa ta tarar tuni Momi ta dawo daga aiki, ta faɗa jikinta ta ce, "Miss you, Mommy."
Ta shafi sumar kanta ta ce, "Miss you too, baby na. Ko da na je makaranta sai ƙawayenki suka ce kina gida." Ta kalli Momi ta ce, "Su Farida, daidai ina kika gansu?" "Wajen makwancin ɗalibai mana, amma na gansu suna kwasar kaya, suka ce barin kwana za su yi a can." Shira ta yi shiru, zuwa can ta dubi Jumma, sai ta ga ashe ita take kallo. Lipton ɗin da Juma ta haɗa ta miƙa mata, saboda sangarta Shira cewa ta yi ta rinƙa bata a baki. "Shira, kin girma, ya kamata ki bar duk wannan sakarcin, saboda in kin yi aure babu mijin da zai juri wannan sakarcin." Momi ke faɗa ta gyara ma Shira gashin da ya sauko kan kafaɗarta. Ta ƙware nan ta fara tari kafin ta ce, "Aure kuma Momi, ni dai ba na so." Momi ta ce, "Ai kuwa sai kin yi shi, tunda ba nan za ki ci gaba da zama ba." Hankalin Shira tashi yake in ana yi mata magana aure, hakan ya sa ma ta miƙe ta bar Momi a gun. "Juma, ban san me ke damun Shira ba, amma in daɗinta ya zawo dole na faɗa masa mu nemo mafita." Da sauri Juma ta ce, "A'a Hajiya, don Allah kar ki faɗa masa." Da mamaki Momi ta tambaya, "Kar na faɗa masa kamar yaya?" Juma ta ɗan rikice kafin ta ce, "Eh, kin san shi yanzu ya ce kar a canfa masa ya, a ce ko aljanu gare ta, sannan kin san fa ya hana ki zuwa ƙauyen Luka da kika ce amsar magani zaki." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, Alhaji san bai san abubuwan da suka shafi aikin malamai, ban san ko me yasa ba. Duk in na tambaye shi sai ya ce bin malamai haramun ne." Juma ta yi murmushin yaƙi ba tare da ta ce komai ba, amma a zuci tana mamakin halin Daɗi yadda yake da fuska biyu. Ita kuma Momi ta ƙasan ido take kallon Juma tana nazartar ta, har zuwa yanzu ta kasa tantance komai. Shira kuwa tana fita ta hangi Mr. Salis wanda suke kokawa shi da mai gadi. Yana son ya shigo amma mai gadi ya hana. A hankali ta fara tafiya har ta isa gare su. Mr. Salis na ganinta ya ce, "Yauwa bebita, gwara da kika zo, wannan banzan ya hana ni shiga na ganki, so yake na mutu kafin safe." Mai gadi ya harare shi kafin ya koma gefe yana kallon su. "Mr. Salis, me na zuwa gidanmu kuma? Wai ya aka yi ma kasan gidanmu?" Shira ta tambaye shi. Ya marairaice fuska ya ce, "Allah ji nake idan ban ganki ba mutuwa zan yi. Ya kike, kina lafiya ko?" Ya tambaye ta yana ƙare masurar jikinta kallo. Ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Lafiya lau, am zan koma ciki, an kusa magariba." Mr. Salis ya murmusa ya ce, "To baby, babu damuwa, ai hakan ma na ji daɗi, zuciyata ta shiga shauƙi da nutsuwa." Bata tanka masa ba ta yi gaba abinta, sai wani kaɗa mazaunai take. Mr. Salis ya ce ma mai gadi, "Sai an jima, amma don Allah ka rinƙa martaba mutane. Gashi yanzu ka yi masirikin gidan wulaƙanci." Mai gadi ya kwashe da dariya ya ce, "Au, har ka zama ma? Yaro kana ruwa." Mr. Salis bai kula ba don tuni an fara kiran sallah. Shira kuwa bayan ta gama sallan magariba ta yi zamanta a ɗaki tamkar yadda Daɗi ya ƙara jaddada mata kar ta sake ta fito falo ko bashina. Tana nan zaune Juma ta kawo mata abincin dare, sai bayan ta zuba mata a filet ne sannan ta sauko daga kan bed. Juma na shirin saka hannu a abincin, Shira ta ce, "A'a, bari na ci da hannuna." Juma ta ce, "Yauwa, ashe bibi ta fara girma." Ta saki murmushi, dumbul ɗinta ya lotsa kafin ta fara cin shinkafa da miya. Juma na gefe tana kallonta a zuci sai tunani take yadda za ta kuɓutar da Shira daga azzalumin ubanta. Abincin ya yi daɗi sosai sai ya tuna min da ya Ahmad. Yana son shinkafa da miya ta yi yaji sosai. Zancen Shira ya katse mata tunaninta sai kuma ya saka zuciyarta mugun halbawa. Jin ta ambaci sunan Ahmad wanda duk duniya ba ta da tamkarsa. Za ta iya cewa ma ta fi son shi fiye da kanta. "Juma, wai yaushe ya Ahmad zai dawo daga karatu?" Shira ta tambaya. Juma ta yi ƙoƙarin mayar da ƙwaƙwalwarta kafin ta ce, "Ban sani ba, sai in mun yi waya na tambaye sa." "Au, yanzu kun fara yin waya kenan? To in ya kira ki bani shi mu gaisa ko kuma ki bani lambar shi." Juma ta rikice ta ce, "A'a, ba mu waya." Shira ta dube ta ta ce, "Yanzu fa kika ce kuna waya." A duburce Juma ta ce, "Eh, da yake shi ke kira na kuma a ɓoyayyen lamba." Shira ta jinjina kai ta ce, "Ok, babu damuwa, in ya kira sai mu gaisa." Shiru ta ratsa kafin Shira ta miƙe ta shiga toilet ta wanke hannunta. Juma ta tsiyaya mata lemo ta sha kafin ta tattare komai ta fita.
Har Shira ta kwanta sai kuma ta ji tana ra'ayin jus ɗin ko da zuwa can tsakar dare ne. Maimakon ta kira Juma kamar kullum in tana buƙatar wani abu, kawai sai ta fita da kanta. Tana sauka daga step ɗin ƙarshe ta ɓangaren ɗakinta ta fara jin sawun mutane suna nufota, amma kuma babu kowa a falon sai ƙatuwar TV da ke magana. Wani irin tsoro ne ya kama ta, yayin da kuma kamar ta fara jin kofatan doki na gudu da sauri ta yi baya ta haye step tamkar ɗaukewar ruwa, sai ta ji komai ya tsaya. Da zarar ta sauka daga step kuma sai ta ji ƙarar sawun, babu shiri ta ruga ɗakinta, zuciyarta na bugawa. Kuka ta fashe da shi tana mai faɗawa kan bed. Wayarta ta ɗau ringin, Daddy ne. Ta ɗaga ta ce, "Daddy." Da sauri ya sauke wata ajiyar zuciya irin ta murnar nan kafin ya ce, "Baby, ba ki jin magana ko? Me yasa kika fita falo? Ba na gaya miki da zarar an yi magariba kar ki fito ba?" Shiru Shira ta yi duk da kasancewar ta so kuwa, amma wannan karan ta aza ayar tambaya kan Daddy, ya aka yi ya san ta fito falo. Kafin ta kai gaba kanta amsa ta kuma ji maganarsa. "Gobe nake dawowa, akwai wani abu na ujila da ya taso min, dole na dawo." Murnar jin zai dawo ya kawar da zarginta, nan ta shiga yi masa list ɗin abubuwan da take so kafin su yi sallama. Sosai Badiya ke kula da jikinta, musamman shan magani kan lokaci. Ɓangaren Bashir kuwa ba ƙaramin dauriya yake ba, istima'i ɗinsa yake ɗan rage masa kewa, wani sa'in kuma Badiya ke masa. Tana zaune tana cin abinci ya shigo, tana masa sannu da zuwa, ya amsa yana tamke fuska kafin ya ce, "Wai na ce har yanzu ɗinkin bai warke ba?" Gaban Badiya ya faɗi, ta ɗago ta dube sa ta ce, "Ai sai gobe ne zan je a cire zaren, kuma in an cire sai na cika sati 2 da ta ce." Ya riƙe ƙugu cike da masifa ya ce, "Au, tun yaushe kika zama matar Dr. Rakiya ban sani ba? Kenan ita za ta tsara mini yadda zan tafi da lamuran gidana." Badiya ta girgiza kai ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Cike da jin haushi ya ce, "In ya bani ki biyo dare ki ƙwace." Ta taɓa baki tana mai ci gaba da cin abincinta. Bashir ya ja tsaki ya ce, "Ke wace irin mace ce? Ruwan wanka ma sai na ce ki kai min?" Ta turo baki kafin ta miƙe ta ɗauki bokiti da kwandon wanka zuwa can ta dawo ta ce, "Ga su can na kai ma." Ya harare ta kafin ya fita. Bayan ya gama wankan ya dawo ɗakin, tuni Badiya ta cika masa plate da abinci. "Diya, ga abincin ka nan," ta faɗa tana murmushi. Ya kalle ta ya ce, "Yanzu Badiya, ni na yi da ke ina buƙatar abinci?" Ta turo baki ta ce, "Yanzu fa ka gama yi min faɗa ban kai ma ruwan wanka ba." Ya ce, "Shi kenan, ke kuma baki da wannan fasahar ta mata ta karantar abin da miji ke buƙata sai shirme." Ta ɓata fuska ta ce, "To ni na san me kake so kuma?" Ya ba ta amsa da ke nake so. Yau kusan sati guda don baƙin ciki kin ƙi tafiya ki cire zaren balle ki bani haƙƙina. Yanzu dai duk ba wannan ba, zo kwanta min anan, ina son jin ƙamshin jikinki. Yana nuna mata bed, Badiya ta yi tsaye ƙiƙam sai da ya zo ya ɗora ta da kanshi. Sosai Bashir ya ba ta kulawa ta musamman, shi ɗin mai yawan buƙata ne, dole sai da 'yan dabaru, amma kasancewar ta so kuwa sam ba ta mai da hankali. Da yawan mata da rashin sanin ya za su tafiyar da rayuwar aurensu ke sa a kawo musu kishiya. To kusan haka ne ga Badiya bayan kasancewarta matsoraciya. San bata iya wata ƙissa ba, ballantana zance ya zan iya burge miji. Cikin jin haushin wannan ƙauyancin nata, Bashir ya yi buris da ita, ya sauka daga bed ya zauna ƙasa tare da jawo abincin da ya tarar Badiya na ci, sai da ya cinye shi tas kafin ya ce, "Je ki kai min ruwan wanka." Ta yi jim kafin ta ce, "Ka jira har a jima mana, yanzu nake sanyi." Don Allah ya Bashir. Ya yi saurin katse ta da, "Badiya, ki kai min ruwa na ce, ina wasa da ke?" Masu sauraro, za mu dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Awal Asa har kullum ni ke karanta muku. Da wannan nake cewa mu kasance a shirinmu na gaba.